Wannan sai an ko za a sa ta nan.
Da za su rage ƙaran nan ne, wannan ƙaran da yake.
Ƙaran ya ɗan yi abin da. Kowa na sai ta ba? Bari mu. Yawwa, za ka naɗe ta a jikin. Yawwa, ɗan yawwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، القائل وقوله الحق: بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. باجي باجي ne. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين الذي أمره ربه أن يقول: وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى كل من اكتفى أثرهم واتبع سبيلهم إلى يوم الدين. وبعد، أنقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 17 ne ga watan Sha'aban, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 30 ga watan uku shekara 2021, a wannan gari na wannan jiha ta Borno, a cikin wannan unguwa, a wannan masallaci mai sunan masallacin Baba Yawale. A daidai wannan lokaci, kamar da 'yan uwa suka sani, balan ya yi wata magana cewa akwai buƙatuwar a samu 'yan uwa kusan ko'ina ya zamanto suna wato difa'i ga sunna ta hanyar irin wannan hanyar da muke. Ko shakka babu, idan mutum yana addini kuma dan Allah yake, to yana buƙatar ya samu ‘yan uwa waɗanda za su ƙarfafe shi. A dukkan ɗalibin da yake da alaƙa da ilimin hadisi ya san cewa marwaita hadisi, gwargwadon yadda suka yi yawa, gwargwadon yadda hadisin darajarsa take yin ƙarfi, gwargwadon yadda hadisin mazajen da suka ruwaito shi, gwargwadon yadda darajar hadisin take yin ƙasa. A babin da'awa wajen kiran mutane zuwa ga Allah, duk lokacin da aka ce an samu ‘yan uwa, wani ya tara can, wani ya tara can, za ka ga ƙimar da'awar baya zama ɗaya da a ce mutum ɗaya ne kawai ya tara nan. Da haka muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya tashi wa'inda suka fi mu wajen ba wannan sunna ta Annabi kariya. Shehu Usmanu, shaƙiƙinsa Shehu Usmanu, a Shehu Abdullahi, lokacin da ‘yan uwansa Fulani suka ƙi karɓar abin da izo da shi na gaskiya, da ya rubuta Risalatun Nasa'ihi ya tura musu, a lokacin aka samu da yawa daga cikinsu suka fahimci abin da Shehu Usmanu yake kira, suka dawo suka rungumi abin hannu biyu. To sai ya zamanto daga ciki a lokacin akwai wani ana ce masa Malam Mustapha. Ana cikin wannan yanayin, Risalatun Nasa'ihi da Shehu Abdullahi Gwandu ya rubuta, wanda ya ɗauke ta yi mata takhmisi shine shi Malam Mustapha ɗin. Malam Mustapha, Allah subhanahu wata'ala sai masa rasuwa. Lokacin da ya rasu, Shehu Abdullahi Gwandu ya shiga damuwa ƙwarar gasken gaske.
Menene dalilin da yasa ya samu damuwa? Saboda yana ganin ya rasa wani ɗan uwa a tafiya ta addini wanda ya tare musu wata ƙofa. Mu kuma yanzu saboda mafi yawanci wasu zukatanmu ba su da lafiya, sai kaga cewa kaman wane ya tare maka gaba ta yadda wai idan bai bar duniya ba kai ba za ka samu abin da ya kamata ka samu ba. Wannan munana zato ne ga Allah. Da haka yake faɗa cikin ta'aziyyarsa da ya rubuta, yake cewa anar iwa'uka iz araka daru bi fi'aliha min annaha gaddaru darun yamutu biha habibuka la tarum farhan bidarin safuha akdaru lakinna hadha lam yakun bid'an biha qad mata fiha qablahu al-akhyar. Sai yake cewa wala sawfa tamdi mislahu wa tadhuqu ma qad zaqahu al-akhyar wal ashrar. Sai yake cewa wal Mustafa min bainina huwa kasmihi mardiyuna wa aminuna al-mukhtar. Subhana man qad khassahu bil ilmi wat taqwa wa khulqin yartadihi al-jar. Yana faɗa yana cewa anar iwa'uka, lokaci yayi wanda ya kamata ka dawo ka koma zuwa ga Allah. Iz araka daru, lokacin da wannan gidan na duniya take nuna maka bi fi'aliha, da yawan aikin da take yi, cewa min annaha gaddaru, tana da yawan tadda alƙawari, ba ta cika alƙawari. Yace darun, gidan da kana ji kana gani zaka ga ya mutu biha habibuka, babban masoyinka lamba ta ɗaya ya mutu. Sai ya ce la tarum, kada ka nemi farahan sai ka samu farin ciki na dindindin bidarin ga gidan da yake safuwa, tataccen ruwanta ma aka daru gurɓatacce ne. Sai yake cewa wato lakin na hada, sai dai wannan abin da ya faru na rasuwan Malam Mustapha lam yakun bid'an biha, ba shi ba ne farko. Qad mata fiha qablahu al-akhyaru, gabanin Malam Mustapha zababbun manya-manyan bayan Allah sun koma zuwa ga Allah. Sai ya ce wala sawfa tamdi, kai ma da sannu zaka shuɗe zaka koma zuwa ga Allah. Wata zuƙu, kuma wallahi sai ka ɗanɗani ma qad zaqahul akhyar wal ashrar, irin abin da mutanen kirki da mutanen banza suka ɗanɗana lokacin mutuwa. To sai ya zo yana yaban Malam Mustapha, yana cewa subhana, tsarki ya tabbata ga Allah da man qad khassahu bil ilmi, wanda ya keɓance Malam Mustapha da ilimi, wattaqwa, kuma ya bashi tsoron Allah, wa kulqin, ga ɗabi'u masu kyan da yartadihil jaru, duk makocin da ya makotaka da Malam Mustapha haka yake. Yace wal Mustafa, shi dai kan Malam Mustapha min bainina, inda a tsakaninmu ne, Allahu a'lamu bainahu wa bainahu. Yace kasmihi, yadda kaga sunansa a tsakaninmu haka yake. Yace mardiyuna, yardaddan cikinmu ne, wa aminuna, amintaccen cikinmu ne, al-muktar, kuma zaɓaɓɓe ne. To shine har yaje inda yake cewa wala qad faqadtu akan habiban nasiran, wallahi na rasa dan uwa ne wanda zai taimake ni wajen yada addini fi dinina idh a'wazal ansar, lokacin da masu taimakon addinin suka yi karanci. Ashe duk lokacin da kake aikin addini, in ka ji an ce ga wane ya bullo daga can, kamata yayi ka ji daɗi a ranka, ba damuwa ba ce ya kamata ta shiga ranka. Da haka muna roƙon Allah, abubuwan nan da muke, Allah ka sa ya zamanto dan neman yardar shi muke. Abinda muka fara karatu a kansa jiya, ga wanda suke biye da mu, mun fara karatu akan abin da ya shafi masail na asalin sharri da ya shigo addinin musulunci, wanda suke biye da mu jiya mun ce wannan ita ce ta ɗaya, ga ta biyu, ta uku tana zuwa, ta huɗu tana zuwa, ta biyar tana zuwa. Wanda suke biye da mu, mun faɗi usul wajen guda takwas na sharri da ya shigo addinin musulunci. Mun faɗi Khawarij da kuma Shi'a. To yanzu za mu ɗauki waɗanda muke mu'amala da su ne. Mun fara bayani akan abin da ya shafi matsalar Shi'a jiya, wanda cikin kashe-kashensu mun kawo cewa Ita kanta shi'an nan ta kasu wajen gida 23 ko da biyu, wanda shi'a da asali guda uku: akwai gulatu, akwai shi'a imamiya, sai shi'a zaidiya. Daga nan suka yi wannan kashe-kashen. Da mun fara magana jiya akan nau'in shi'a ta farko, ita ce shi'a saba'iyya, wanda su ne magoya na farko na Abdullahi bin Saba'i al-Yahudi, wanda muka ce yana daga ciki shi ya fara kawo maganan cewa Sayyidina Ali Allah ne. Ya tabbata cikin littafin Abdullahi bin Muskan an Duraisin, ko daga Abdullahi bin Muskan an Duraisin, yake cewa wai tamaran nasu inda Abi Jafar alaihi salam, mutane sun yi jayayya wajen Abi Jafar. Faƙala ba'aduhum, wai sai sashi suka ce harbu Ali sharrun min harbi Rasulillahi, wai yaƙar Sayyidina Ali ya fi zama sharri sama da yaƙar manzon Allah. Wa qala ba'dun, wai wasu mutane sai suka ce harbu Rasulillahi sharrun min harbi Ali, wato yaƙar manzon Allah ya fi zama sharri sama da yaƙar Ali. Ƙala sai ce fa sami'ahum Abu Ja'far, sai shi Abu Ja'far ije su sai ya ce mata quluna, me kuke faɗa? Faƙalu, sai suka ce aslahaka Allah, Allah ya gyara ka. Tamaraina fi harbi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa fi harbi Ali. Muna magana ne da mutumin da iyaƙi Sayyidina Ali da wanda iyaƙi Annabi, wa ya fi zama mafi sharri? Faƙala ba'aduna, sashen mu suka ce harbu Ali, ba'aduna harbi Rasulillahi sharrun min harbi Ali alaihi salam. Wannan abin ya kamata su gyara shi, zai iya bata duk rikodin ɗin nan da ake. Wasu suka ce yaƙar wato Sayyidina Ali ya fi zama sharri sama da yaƙar manzon Allah. To wai a lokacin waƙala sai ce ba'aduna harbu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama sharrun min harbi Ali. Faƙala, wai sai suka ce Abu Jafar ya faɗa ya ce la bar harbu Ali sharrun min harbi Rasulillahi, da ka yaƙi Sayyidina Ali gara ka yaƙi manzon Allah. Faƙultu, sai na ce lahu ja'altu fidaka, a harbu Ali sharrun min harbi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama? To muna so kai mana bayani, da gaske ne da mutum iyaƙi Sayyidina Ali da iyaƙi Annabi, wanne yafi zama matsala cikin addini? Qala na'am, sai ya ce eh, wasu ukhbiruka an zalika, da sannu zan baka labari. Inna harba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, lallai wanda suka yaƙi manzon Allah, lam yuqirru bil Islami, ba su tabbatar da cewa su musulmi ba ne. Wa inna harba Ali, amma wanda suka zo suka yaƙi Sayyidina Ali, aqarru bil Islami summa jahadu, sai da suka tabbatar da musulunci sannan suka zo suka yi musun musulunci. Kaga a cikin littafin in Shi'a, saboda guluyi, da ka yaƙi Sayyidina Ali gara ka yaƙi manzon Allah. Yaƙar Sayyidina Ali ya fi zama sharri a gurinsu sama da yaƙar wa? Sama da yaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ruwaya tana cikin Usulul Kafi, kuma Muhammadu Baqir Al-Majlisi ya faɗa a cikin Mir'atul Uqul, ya ce ruwaya ce ingantacciya, a shafi na 299 a mujalladi na 22. Anan ya faɗi wannan magana, ya ce wannan ruwaya ce ingantacciya. To wannan ita ce nau'in Shi'a ta farko. To Shi'a Imamiyya da za mu zo mu magana a kanta, ta ɗauko wasu aƙidu na guluwi da wuce gona da iri cikin aƙidun 'yan Shi'a Saba'iyya, ta shigo da shi cikin addinin Musulunci. Ɗaya daga ciki, idan na zo abin da zan yi magana a kan shi, ba mamaki gobe abin da na yi wa 'yan Shi'ar ƙasar nan ƙalubale kaf, na ɗaura shi akan ma'aunin ilimi, kuma ba mamaki gobe za ku ji na danna muryar Zakzaky ya zo ya faɗa, ya ce mutum ɗaya ne ya fi Sayyidina Ali matsayi a cikin Musulunci, shine Muhammadu Rasulullahi. Ya ce in ka cire Muhammadu Rasulullahi, ba wanda ya kai Ali daraja a Musulunci. Ya ce wannan ko Musa ne ko Nuhu Ko Ibrahim ko Isa, ya ce ba su kai Ali daraja ba. Haka ya faɗa. Ya ce ko Mika'ilu ko Israfilu ko Jibrilu ba su kai Sayyidina Ali daraja ba. Mu kuma a gurinmu duk wanda yake da wannan aƙidar kafiri ne. Wanda zan zo in yi magana akan abin da ya shafi takfir da shuruɗinsa da dawabi ɗinsa. Matsalar babin takfir matsala biyu ce. Kafirta wanda bai kamata ka kafirta shi ba matsala ne. Sannan kuma wanda ya cancanta ya zama arne kuma ka ce musulmi ne, matsala ne. Matsala ce guda biyu, kar a ya matsa su su zama ɗaya. To wannan ita ce aƙidar su. Ɗaya daga ciki akwai wannan guloyi. Shi'a ta biyu, akwai shi'a da ake ce mata alkamiliya, wa hum atba'u Abi Kamil, suna waɗanda suke bin wani mutum da ake ce masa Abu Kamil, wanda wannan shi'ar yanzu babu ita. Ƙalu, sun faɗa daga cikin aƙidunsu cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duka kafirai ne. Ita wannan shi'ar har sai da na Ali sai da suka kafirta. Sun ce sai da na Ali wato ya kafirta ta hanyar barin neman haƙƙinsa na cewa shi imami ne. Suka ce kafiri ne, wal iyazu billahi, a bakinsu haka suka faɗa. Ana ce mata shi'a kamiliya. Sannan akwai shi'a ta uku, ana ce mata albayaniya, su ne atba'u Bayani bin Sam'an at-Tamimi. Wa'annan daga cikin aƙidunsu sun faɗa sun ce Allah subhanahu wata'ala wato ya kasance ala suratul insani, akan sunar mutum yake. Sannan wa ya haliku kulluhu illa wajhahu, komai zai ƙare nashi banda fuskarsa. Wa ruhullahi halla fi Ali, suka ce kuma ran Allah ya sauka akan Sayyidina Ali, sannan sai ɗansa Muhammadu Hanafiya, sannan sai cikin ɗansa Abi Hashim, har zuwa ƙarshe. Wannan su ake ce musu shi'a bayaniya. Abinda zai baku mamaki, wannan shi'ar imamiyya al-isni a shari'a, kun san cikin littattafansu suna fassara kullu shi'in halikun illa wajha, sai su fassara komai zai ƙare banda Allah. Wajha ɗin nan sai su fassara su sune a imma. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, sai su ce al-a'imma al-ithni a shari'a sune mai sune wato abinda ake nufi da walillahi al-asma'ul husna. Allah yana da sunaye guda biyar mafiya ainihin wato kyau, abinda suke faɗa kenan. Sannan akwai shi'a ta huɗu, ana ce mata al-mughiriya, su ne atba'u al-Mughira bin Sa'ad al-Ijli. Sun faɗa sun ce su ma Allah jiki ne akan sura ta jiki na haske. Sannan wa qalbahu manba'ul hikima, zuciyarsa nan ne mabubbugar hikima. Sannan akwai shi'a ta biyar, ana ce mata aljanahiyya, su ne waɗanda aka jingina zuwa ga Abdullahi ainihin wato bin Mu'awiya bin Abdullahi bin Jafar Ziljanahaini. Mun san cewa Jafar Tsayya, kamar yadda Annabi ya faɗa, da za a tafi yaƙin Mu'utar, Annabi ya naɗa mutane guda uku: akwai Jafar, akwai Abdullahi bin Rawaha, sannan mutane guda uku. Ya ce idan an kashe wannan, wannan ya ɗauki tuta. A wannan yaƙin ne Jafar ya rasu yayin Sayyidina Ali. To shi ɗaya daga cikin 'ya'yan Jafar ɗin nan wanda suka jingini zuwa gare shi, su ake ce musu shi'a jinahiyya. To su ma an yi su. Sannan akwai shi'a ta shida, su ne al-mansuriya, su ne atba'i Mansur al-Ijli, wanda suke bin Mansur al-Ijli ake ce musu shi'a al-mansuriya. Sun faɗa sun ce al'imama, imamanci ya kasance ga Muhammad bin Ali bin Hussein. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin wato hawar da shi zuwa sama, aka suka faɗa. Sannan bayan sun faɗi wannan suka ce wai da Allah ya yi mai iraji ya tafi da shi zuwa sama, sannan ya shafa kansa da hannunsa, sannan ya ce masa ya kai ɗana, izhab wa balligh anni, ka tafi ka je ka isar da sako daga gare ni. Sannan suna da aƙida cewa manzanci baya yankewa. Sannan sun ce aljanna wato Wani mutum ne da aka yi mana umarni mai masa biyayya a nan duniya, shine imami. Wuta kuma suka ce wani mutum ne da aka yi mana umarta da mu kiyayya da su a nan duniya, shine makiya imamai. Hakanan alfara'id da ababen da Allah madaukakin sarki ya haramta musu. Sannan shi'a ta bakwai, akwai shi'a da ake ce mata al-khattabiyya. Hum atba'u ibn al-Khattab al-Asadi. Su sun faɗa sun ce al'a'imma anbiya, duk wani imami ma annabi ne. Sannan sun yi yayi da'awar annabta ga kankin kansa. Wa'annan su ne ake ce musu shi'a al-khattabiyya. Sannan akwai shi'a ta takwas, ana ce musu azzimmiya. Wannan shi'ar su har manzon Allah sai da suka zarga, shi yasa ake ce musu shi'a zimmiya. Li'anna, domin sun ce Aliyan ilahun ba'asahu li yad'uhu lahu fada'a ila nafsi. Domin wai Sayyidina Ali Allah ne, an aiko annabi ne ya kira mutane zuwa ga Sayyidina Ali, sai annabi i da'awar annabta ga kankin kansa. Sannan akwai shi'a ta 10, akwai alhishamiyya, ko ta tara, akwai shi'ar da ake ce musu shi'a gurabiyya. Wannan shi'a gurabiyya sun ce da Sayyidina Ali da annabi kamar hankaka da hankaka ne. Da aka turo mala'ika Jibrilu ya kawo Sayyidina Ali saƙo, da ya zo ya ga da annabi da Sayyidina Ali sun yi kama, sai ya kasa gane waye annabin cikinsu. Maimakon ya ba Sayyidina Ali saƙo, sai ya ba annabi. Wannan su ake ce musu shi'a gurabiya. Dukkan wayannan shi'o'in an yi su. Sannan akwai shi'a ta 10 da ake ce musu shi'a al-hishamiyya. Su ne mabiya Hisham bin al-Hakam. Su wannan daga cikin aƙidunsu sun ce Allah tsawilun aridun amikun, Allah dogo ne, yana da faɗi, yana da tsawo. Sannan akwai shi'a ta 11, ana ce musu az-zurariyya. Su ne atba'u Zurara bin A'yin. Sun faɗa sun ce sifar Allah hadisa ce. Sannan sun ce wala hayata qabla sifati. Suna da maganganu munana. Abinda zai baka mamaki idan kana bibiyar littattafan shi'a, wannan Zurara ɗin fa yana daga cikin marwaita a shi'a wanda suka ruwaito hadisai da mugun yawa daga Jafaru Sadiq. Abinda zai baku mamaki, al-Imamu Jafaru Sadiq a Madina ya rayu, bai taɓa zuwa Kufa ba. Shi kuma Zurara bai taɓa tasowa ya zo Madina ba, amma kuma yana da ruwaya da yawa cikin littattafan shi'a kuma daga Jafaru Sadiq. Ta yaya aka yi? Oho, duk ran da muka garwaye da su sa mana bayani. Yana nan a cikin littattafansu. Sannan akwai shi'a ta 12, ita ce wacce suke ce mata al-Yunusiyya. Su ne mabiya Yunus bin Abdurrahman al-Ummi ko al-Qammi. Sannan akwai shi'a ta 13, an-Nu'maniyya. Su ne mabiya Muhammad bin Nu'man. Wa'annan suna da nasu aƙidun su ma. Sannan akwai shi'a ta 14, ita ce ar-Rizamiyya. Sun faɗa sun ce al-imama li Muhammad bin al-Hanafiyya, thumma li ibnihi Abdullahi, thumma li Muhammad bin Ali bin Abdullahi bin Abbas, har zuwa ƙarshe. Sannan akwai shi'a ta 15, al-Mufawwida. Wa'annan. Sannan akwai shi'a ta 16, al-Bida'iyyatu, jawwazu al-bada, sun halatta bada'u ga Allah, wanda 'yan shi'a imamiyya su ma a littattafansu akwai aqidatul bada, wanda wata rana cikin karatuttukan mu zan buɗe mata babi ko majalisi mai zaman kanta, aqidatul bada a littattafan shi'a, wanda asali aqidar yahudu ce ta kin yadda da annasikhu da mansukhu, daga baya ta juye ta zama aqidatul bada a littattafan shi'a. Sannan shi'a ta 17 akwai shi'a an nasariya. Wa'annan sun faɗa sun ce Allah ya sauka cikin Sayyidina Ali. Sannan akwai shi'a ta 18, ita ce al-Ismailiyya, ana mata laƙabi da al-Batiniyya. Akwai abubuwa na bala'i da yawa da ya shigo ƴan uwan sufaye, wanda asali ba aqidar su bace. Wannan shi'a Ismailiyya din su ne waɗanda suka fara zuwa suka ce ƙur'ani yana da zahiri, yana da baɗini. Maganan ilimin zahiri da ilimin baɗini asali ba magana bace ta sufaye, magana ce ta shi'a ta shigo sufaye. Kamar yadda maulidi asali ba magana bace ta wa Ta sufaye magana ce ta Shi'a, maulidi ta shigowa, ta shigo sufaye. To akwai aƙidu da dama nan gaba zan fito da su in haska musu don su gane hatsarin da suke ciki. Asalin aƙidar ba ta su bace, ta Shi'a ce ta shigo su. Wanda zai halaka in da ka shiga wuta, ka shiga wuta kana sani. To wannan yana ciki. Mu kuma dama da Allah ya tashi ce mana thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri. To mu muna kan shari'a. Wanda dama ya je raba addinin musulunci ya ce akwai shari'a, akwai haƙiƙa. To dama dole haƙiƙa sai ta haifar da 'yan haƙiƙa. Yawwa, in ana so a zauna lafiya to a dawo da musulunci yadda yake. In ka ce al-ihsanu shi kake nufi shine at-tasawuf, sai mu ce ai sahabbai sun riga ka zaunawa a matsayin al-ihsanu. A koma al-ihsanu irin nasu. Domin su san da annabi yake waɗa wannan magana, mala'ikan zuwa yi suka gan shi a sura ta mutum. Shi yasa da iju ya ba annabi ya ce wannan mala'ika Jibril ne ya zo ya koya muku addini. Yana cikin falalar sahabbai da ba wanda ya isa ya samu bayan su shine ganin mala'ika a sura ta mutum. Ya zo ya zauna majalisi a yi mu'amala da shi ya tashi ya tafi. Kai kuma yanzu ka ce mana ka ga mala'ika sai dai mu daddafe ka kawai. Ka samu matsala. Da haka wa'annan asalin da'awarsu mabniyatun ala ibtali shara'i wa intiqasid dini. To wa'annan Shi'a Ismailiyya batiniya ba ƙaramin ta'addanci suka yi ma addinin musulunci ba. Kuma malamai sun ce duk mutumin da yake da wa'annan aqidun nasu, duk abin da ka sani na zahirin Qur'ani sai su awwala shi. Allah ya ce wa azimfin nasi bil hajji, sai ce ba aikin hajji ake ne ba, ana nufin ka kai ma imami ziyara, shine aikin hajji. Haka suka yi duk suka lalata Qur'ani da sunan cewa ai aikin hajji fassara ce ta zahiri, to yana da baɗini, baɗini shine a kai ma imami ziyara. Haka suka dinga wa Qur'ani suka lalata abubuwa da yawa. Inna Allaha ya amurukum an tazbahu baqara, sai to baqara ita ce fassara ta zahiri, amma baɗini abin da ake nufi a yanka na Aisha. Haka suka dinga yi ma Qur'ani. Sannan akwai Shi'a Zaidiyya. To su Shi'a Zaidiyya ɗin nan su ne waɗanda ake intisabin su zuwa ga Zaid bin Ali bin Zainul Abidina. Zaid bin Ali, mun san cewa al-Imam Husaini yana da ɗa sunansa Ali Zainul Abidina. Zainul Abidina, abin da zai ba mutane mamaki, kun san cewa ba dan Sayyidina Umar ba da ba a samu Ali Zainul Abidina a duniya ba. Saboda me? Kafin zuwan addinin musulunci ƙasar Farisa tana daga cikin ƙasashe su babawa ba a taɓa yin yaƙi an ci ta da yaƙi ba. Amma zuwan musulunci lokacin sai na Umar ya tura aka fatattaka ƙasar Farisa, suna bautar wuta. Da aka fatattaka ƙasar Farisa, cikin bayan da aka kamo aka taho da su Madina akwai 'yar sarkin Farisa ta lokacin. Kowa yana so a bashi ita a matsayin baiwa. Sai na Umar ya ce wannan baiwar ba zai ba kowa ita ba, Husaini jikan manzon Allah zai ba. Wannan baiwar da aka ba al'imamu Husaini ya yi saɗaka da ita, ita ce ta haifi al'imamu Ali Zainul Abidina. Yana cikin tambayar da babu ɗan shi'ar da zai iya baka amsa. A imma isne a shari'a da zan zo in faɗe su da shekarun da kowa ya rasu. Daga kan al'imamu Hassan, al'imamu Ali, al'imamu Hassan Husaini. To sun ɗauki imami na farko shine Sayyidina Ali, na biyu al'imamu Hassan. To kun san cewa daga kan al'imamu Husaini har zuwa na 12 babu ɗan Hassan a ciki ko ɗaya ‘ya'yan al'imamu Husaini ne? Menene hikimar ɗaukar ‘ya'yan al'imamu Husaini babu ɗan Hassan? Saboda wannan matar tana da alaƙa da wancan sarkin na Farisa. Da haka in kana neman ɗan ƙungiya a duniya ka samu ɗan Shi'a, ɗan ƙungiyanci, to ka tsaya nan.
Wani da na mai tambaya na ce, ya aka yi cikin tsarin imamancin nan kuka tsara 'ya'yan al'imamin Husaini ne kaɗai, babu 'ya'yan Hassan? Sai ya ce wai Allah ne ya tsara haka. Ya da ce to ai kaga tana da sauƙi, inda Allah ne zai tsara haka ya kamata mu samu dalili kitabun wa sunnatan. Ba mu hujja. Sai ya ce wayan bari in an je lahira na tambayi Allah a can. Na ce to kai ma ka daina maganan a duniya mana, ka bari sai an je lahira ka yi ta a can. Ba shi kenan ba? Babu. Akwai abubuwa da dama da 'yan shi'a suke rena hankalin mutane a kansu. Yana ciki, kafin mu fara za ku ga cewa na Fatima, Allah ya ƙara mata yadda, bayan annabi ya bar duniya wata 6 da 'yan kwanaki ce ta koma zuwa ga Allah. Bata ruwaito hadisai da yawa ba, kuma wannan bai na ƙasa darajar Nana Fatima. Nana Aisha bayan annabi ya bar duniya sai da ta shekara 60 duniya bayan annabi ya rasu, shi ya ba ta damar ruwaito hadisai da yawa da karantar da hadisai da yawa. To sai ɗan shi'a sai ya zo ya ce ai gashi nan ma wai saboda ƙinna na Fatima da ake yi ba a ruwaito a littattafan sunna, ba a ruwaito hadisan na Fatima ba. Al-Imam al-Bukhari ya ruwaito ɗaya. Abinda zai ba ku mamaki, kun ga littafin su Usulul Kafi yana da hadisi wajen 16,000 da wajen 200. A sharaɗin su na karɓar hadisi ingantacce, kun san duk cikin littafin babu ruwayar na Fatima guda biyu da ta inganta? Amma kuma suna zargin ahlus sunna, suna cewa makiya ahlul baiti ne. Bal ma hasali bitatabu, abinda ahlus sunna suka ruwaito ta hannun ahlul baiti ya fi yawa sama da abin da ke gurin yan shi'a, wanda insha Allah in dalilai ya kama mai magana zamu. To shi Zaid bin Ali Zainul Abidina, wanda yana cikin wanda ya tona asirin sanda abin da ya faru, ya koma Iraki ya faɗi ga wanda suka kashe baban shi. To shi wannan Zaidu ɗin, lokacin da aka zo mabiya suka same shi suka ce muna so mu yi maka mubaya'a a matsayin imami, amma abin da muke so ka zagi Abubakar da Umar. Ya ce ba zai yi ba, dan shi bai taso ya ga iyayensa na zaginsu ba. To daga nan aka yi baran-baran, suka ce rafat na kaman yi watsi da kai. Daga nan sai ake ce musu Rafida. To amma su sun faɗa cikin Usulul Kafi sun ce Allah ne ya sa musu wannan sunan Rafida. Haka suka faɗa. Karatun yana nan a ciki. A ina sana wasu hadisan nake faɗa, bana faɗa musu babi da shafi, sai in ƙyale su. Wani ko zai yi musu ya ce ƙarya ne babu, sai in ja hannunka in nuna maka in ce akwai. To wayannan Shi'a Zaidiya din sai ta kaso gida kamar haka. Akwai na farko waɗanda ake ce musu Aljarudiya, su ne ashabu Abil Jarud. Su sun faɗa cewa imamancin Sayyidina Ali ya tabbata da nassi ne. Sannan wasahabatu kafaru bi mukhalafatihi, sannan suka ce sahabbai sun kafarta waɗanda duk suka saba ma Sayyidina Ali. Wal khilafatu ba'da al-Hasan wa Husayn shura fi auladihima, kuma suka ce shugabanci bayan al-Imam Hassan da Husaini to shura ne akan ƴaƴansu. Sannan akwai Shi'a ta biyu da ake ce mata As-Sulaimaniya. Wayannan su ne mabiya wato Sulaiman bin Jarir. Sun faɗa sun ce al-imama shura wa inna ma tanaqidu bi rajulaini min khiyaril muslimina, tana kulluwa da mutane guda biyu daga cikin mutane. Sannan suka ce Abubakar da Umar su sun yadda shugabanni ne koda sun yi kuskure a wajen ainihin wato bai'a. Sannan suna magana ko sun kafarta Usman da Talha da Zubair da Nana Aisha waɗanda suka shiga yaƙin Jamal da Siffin. Sannan akwai shi'ar da ake ce mata ta uku, ita ce Albatariya, su ne ashabu Batar at-Tusi. Su ma sun faɗi irin waɗannan maganganun da suka ainihin faɗa, sai dai su ba su ce sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafirai ba ne. Da haka wanda suke cewa Shi'a Zaidiyya ba sa zagin sahabbai, ya kamata ka san cewa Zaidiyya ta kasu gida uku. Kuma Shi'a Zaidiyya a ƙanan ƙasar Yaman ne suke a 'yan kwanakin nan Wanda yanzu daga baya shigar Iran ƙasar Yaman sun tashi daga Shi'a Zaidiya, kusan samun ɗan Shi'a Zaidiya yanzu yana da wahala, sun koma Shi'a Imamiyya Isne a Shari'a. Idan mutum yana karanta littafin Subul Salam na Imam Shaukani, kaji yana cewa wa fi mazhabi Ahlul Baiti, to yana nufin mazhabar Shi'a Zaidiya yake magana, wanda ba sa zagin sahabbai su yake magana. To sannan Shi'a Imamiyya, wanda ita ce ta uku, wanda ita ake yi a nan ƙasar, ita aka je aka karɓo mana kwangilarta aka shigo da ita. Sun faɗa wajen cewa su suna bin imamai guda 12, sannan suna ƙudirce cewa yadda da cewa shugabanni ne, naɗi ne daga gurin Allah, yana gaba da sallah da zakka da azumi da aikin haji. Kai, kaga kankana da ta yi zaƙi, cewa suka yi abin da ya sa kankana take yin zaƙi saboda ta yarda da imamancin sai da na Ali ne. Guna, an san guna ne, da ta yi ɗaci, cewa suka yi abin da ya sa guna ta yi ɗaci saboda ba ta yarda da imamancin sai da na Ali ba ne. Yunus bin Matta da kifi ya haɗe, cewa suka yi abin da ya sa kifi ya haɗe shi bai yarda da imamancin sai da na Ali ba ne. A ina ruwansu? Ai yadda Ibnu Taymiyya ya faɗa, ya ce a wajen naƙali duk duniya babu wanda ya kai ɗan shi a ƙarya, a wajen hankali kuma ba wanda ya kai su wauta. A yanzu wanda suke bibiyar karatukan mu ba su gana kunna wani bidiyo ba. Yanzu an samu lamba wayan al-Imam Hussein, ana buga min yana lahira. Yanzu in kai wani irin dolo ne na ƙarshe, a ce maka wai an samu lamban wayan mutum, wai ana buga mai ga waya, wai ana magana da shi, wai har mutum yana kuka, assalamu alaika ya aba Abdullahi kaza kaza, wai yana faɗa mai matsalolinsa. Dan Allah in ba wuta ba, ya za mutum yana da wannan? To sunan nan har yanzu imanin su bai ƙarfi ba, shi yasa kaga idan 10 ga watan Almuharram ya zo ba sa shiga wuta. Amma can inda imanin yayi ƙarfi, imanin irin nasu, to wuta ake haɗawa, kaga mutum ya zo ya shiga ciki yana tattakawa. Dama in baka bi sunnan manzon Allah ba, wallahi Allah sai ya turo wani ya wahalar da kai, ka wahala ba lada kuma. Allah ya ma uquba tun daga duniya kafin lahira. Kadhalika al'azabu wal azabu al-akhirati akbar law kanu ya'lamu. Allah ya haɗa ka da baƙaƙen kaya, da rana ki ɗauki mugun zafi, da daddare sauro ibika. Ba shi ba ne? To wayannan shi'ar su muke mu'amala da su a Najeriya. Shi'a Imamiyya Isne a Shari'a, wanda suke jingina kan suna ce musu Jafariya. Na sha faɗa a gurin karatu, kamar yadda yanzu zan yi bayani. Yadda Sheikhul Islam bin Taymiyyah ya faɗa, ya ce naɗi idan ba wuta ba, ta yaya za a yi Allah ya naɗi Sayyidina Ali ya ce shi zai yi, sahabbai su koma gefe su naɗa nasu, su ce naɗinsu ne zai yi, kuma daga ƙarshe a kada naɗin Allah? Hankali ya kamata ya karɓi wannan? A daidai lokacin da kake karanta Ƙur'ani, Allah yana ce maka qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka, wanda wannan ke hannunsa ina da wani ya ce sai yayi, sannan a kada naɗin shi, naɗin wasu ne zai ba da za hankali lafiya ya karɓi wannan. To har yanzu za ku ji wallahi in an tashi kawowa cikin abubuwan da suka zo suka tabbatar na wulayancin nan, ku gane, kaga zagin sahabbai da kake gani, duk abin da zaka tattauna da ɗan Shi'a, to ka sani cewa wannan wulaya ɗin shine usul ɗinsu, kuma sai ka wargaza shi ne ka wargaza mai komai. Maganan zagin sahabbai, maganan mutu'a, duk abin da ka sani wallahi far'u ne. Wannan imamancin da wulayancin nan wanda zan zo in yi magana a kan shi, shine ɗaya daga cikin rukunan musulunci a gurinsu.
Da ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci a gurinsu. Abinda mafi yawancin mutane ba su sani ba shine hatta nau'in sufaye gabaki ɗayansu da tare da saɓanin da muke da shi a wasu ɓangarori, to mun haɗu da su a usul guda 11, amma ban da Shi'a. Shika-shikan musuluncinsu guda shida ne, rukunnan imaninsu kuma guda biyar ne. A daidai lokacin da mu rukunnan imaninmu guda nawa? Na shika-shikan musulunci guda nawa? To sai suka akasa. Dan dama Ni'matullahi Aljazairi ya faɗa, ya ce ba za mu taɓa haɗuwa da ahalis sunna akan Allah ɗaya ba. Haka ya faɗa. Ya ce ba yadda za a yi mu haɗu da ahalis sunna akan Allah ɗaya. To mutum na farko shine Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda. Suna ce masa Al-Murtada Amirul Mu'minina. Sai da Ali ya rasu hijira wato tana da shekara 40. Sannan mutum na biyu shine Al-Hassan bin Ali, suna ce masa Az-Zaki Al-Mujtaba. An haife shi hijira na da shekara 2, ya rasu shekara 50. Na uku shine Al-Husaini bin Ali, ana ce masa Sayyidu Shuhada. Ya an haife shi hijira na da shekara 3, ya rasu shekara 61. Da yawan mutane ba su san cewa da al-Imamu Hassan da al-Imamu Husaini ba rana ɗaya suka zo duniya ba. Hassan shine babba, Al-Husaini shine wa? Duk ɗalibin da ya san sarfu daman ya san Al-Husaini tasgiri ne na Hassan. Kamar yadda ƙalam za a ce kulai, kitab a ce mai kutai, to hakan Husain shine. Sannan mutum na huɗu akwai Ali bin Husain, shine Zainal Abidina, ana ce masa As-Sajjad. An haife shi dana da shekara 38, ya rasu 95. Na biyar shine Muhammad bin Ali, ana ce masa Al-Baqir, shine Abu Jafar. An haife shi hijira da shekara 57, ya rasu 114. Na shida shine Jafar bin Muhammad, ana ce masa As-Sadiq, ana ce masa Abu Abdullahi. An haife hijira da shekara 83, ya rasu hijira da shekara 143. Kusan tsaran al'imamu Abu Hanifa ne a wannan lokacin. Abinda zai baka mamaki idan kana karatu, al'imamu Jafaru Sadiq ba yadda yake jikan Sayyidina Ali ta ɓangaren uba, haka yake jikan Sayyidina Abubakar ta ɓangaren uwa. Shi yasa wata rana yana gyara takobinsa, sai wani mutum ya tambaye shi, ya ce masa, mai hukuncin mutum idan ga yi wa takobinsa kwalliya? Sai al'imamu Jafar Sadiq sai ya ce, faƙaɗa hala Abubakar na Siddiƙu saifahu. Ai Abubakar Siddiƙu yana wa takobinsa kwalliya. Sai mai tambaya ya tambaye shi ya ce, a taƙulu as-Siddiq bi nafsika? Kai da kanka kana kiran Abubakar ka ce masa Siddiƙu? Da al'imamu Jafar Sadiq ya ji wannan maganan, fa wasa ba wasa batan, sai ya zabura, wasu taqbal al-qibla, sai qabla al-qibla, sai ya ce, fa man lam yaqul lahu siddiqun, duk wanda bai kira Abubakar ya ce masa siddiqu ba, fala sadaqa Allahu lahu qawlan fid dunya wal akhirah. Kada Allah ya gasgata maganar sa duniya da lahira. Wannan a cikin littattafansu. Akwai lokacin da yana zaune, sai ga wasu mutane daga Iraki da suka zo suka zauna gurin shi, fa zakaru Ababakar wa Umar wa Usman, suka faɗi baƙaƙen maganganu akan Abubakar da Umar da Usman. Da suka gama sai ya ce masa, ala tukbiruni, dan Allah ku bani labari mana, ku da kuka zo kuka zagi Abubakar da Umar da Usman, kuna daga cikin waɗanda suka yi hijira da Annabi, wanda Allah ya ce lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun, kuna ciki? Qalu la, suka ce ba ma ciki. Yace to kuna cikin ansar? Suka ce ba sa ciki. Sai ya ce faqad tabarra'atum an takunu min adi hadain al-fariqain, ku da kanku kun yarda cewa ba ku cikin waɗannan ɓangarorin guda biyu. Sai ya ce wa ana ashhadu annakum lastum min alladhina qala Allahu fihim, kuma ni na yadda ba ku cikin wanda Allah ya ce wallazina ja'u min ba'di yaquluna rabbana ighfir lana. Da ya gama magana da su sai ce ku tashi ku bani guri, kada Allah ya muku albarka. Haka ya faɗa musu. Sannan mutum na bakwai shine Musa bin Jafar, ana ce masa Alkazim. An haife shi 128, ya rasu 183.
Sannan akwai Ali bin Musa, ana ce masa Arrida, an haife 180, 148, ya rasu 203. Sannan akwai Muhammad bin Ali, ana ce masa Aljawad, an haife 195, ya rasu 220. Sannan Ali bin Muhammad, ana ce masa Alhadi Al'askari, an haife 212, ya rasu 254. Na 11 shine Alhassan bin Ali, ana ce masa Al'askari, ana ce masa Abu Muhammad, ya rasu 200, an haife 232, ya rasu 260. Sai na 12 wanda suke ce masa Muhammad bin Al-Hassan, wanda suke ce masa Al-Mahadi, Al-Hujja, Al-Qa'im, Al-Ga'ib, Al-Muntazar. Ana nan ana jira. Wayadi ya shiga wani ramin bera a Iraki. Wallahi haka suka ce, wayan biyo shi za a kashe shi. Da aka biyo shi za a kashe shi, akwai ƙur'anin gaske a hannun shi. Akwai wata jaka sunanta Jafaru. Ita jakan akwai ilmul awwalina wal akhirina a cikin ta. Ya hada da ƙur'anin da Zabura da Injila da Attaura, duk ya shige cikin kowa. Har yanzu yau shekara 1000 sun ce a wancan lokacin jin tsoro yake yi, sai yasa bai fito ba. Ga Iran yanzu tana da makamai, Iraki na hannunsu, amma har yanzu tsoro yake yaƙi fitowa. Shi yasa da daga ta kai daga yanzu akwai malaman da su kansa a shi yanzu fara cewa kai, maganar mahadin nan fa kurafat ne ba. Kurafat ne. Shi yasa ka gane hatta maganar mahadi a gurin ahli sunna ta bambanta da gurin yan shi'a. Mu mun yi imani akwai mahadi. Kuma annabi ya faɗi hadisan bai dawo al-imam mahadi mutawatire ne a wajen ahli sunna. Amma annabi ya ce sunansa irin sunana ne, sunan mahaifinsa irin sunan mahaifina ne, haifarsa za a yi. Sannan mahadin da ahli sunna suka yi imani da shi daga zuriyar al-imam Hassan zai fito, su kuma wanda suka yi imani da shi daga zuriyar al-imam Hussein. Sannan akwai fa shi'o'in da da yawa fa a duniya fa tuna mahadin su ya bayyana fa. Sannan mahadin da ahli sunna ke jira idan ya zo gyara zai, amma mahadin shi'a in ya zo ɓanna zai. Dan daga cikin aikin da zai sun ce zai ruga ɗakin Ka'aba, zai dinga kashe mutane. Kawai kana zaune baka ci ba baka sha ba sai a zo a danne ka, me ya faru? Sai a ce ma ai mahadi ne bayyana. Wallahi an yi haka a Makka. Dalilin da yasa Sabuni ya rubuta littafin Al-Mahdi wa Asharatus Sa'a kenan. Kawai ana zaune a garin Makka wani mutum ya bayyana da mabiyansa. Kana zaune sai a danne ka yanka, me ya faru? Sai a ce ma ai mahadi ne ya bayyana. Wai an ce dama mahadi in ya bayyana zai dinga kashe mutane ba kakkautawa, sai an ce wannan mutumin bai cikin iyalan gidan Annabi Muhammad. Zai tayar da Nana Aisha daga kabari, zai tsayen mata da haddi. Duk yana cikin littattafansu. Haka suka faɗa. Zai zo da sabon Ƙur'ani. Wannan Ƙur'anin da Sayyidina Ali ya rubuta bayan Annabi ya bar duniya, da ya kawo Abubakar da Umar suka ƙi karɓa, ya ji ya miƙawa mahadi, ya tafi can da shi, yana can. In kai magana za su ce me yasa suke karanta Ƙur'ani? Akwai dalili, akwai dalili. To wayannan su ne a imma al-ithni a shari'a. To wayannan imaman guda 12, masu saurare su gane mutanen kirki ne, ba su da alaƙa da shi'a, shi'a ba ta da alaƙa da su. Ahalus sunna ne suke da alaƙa da su, alaƙa mai kyau. Duk mutumin da yake ƙaunar ka, bin abin da kake na daidai zai yi, ba guluwi zai ɗora maka ba. Lokacin da rigima ta ɓarke tsakanin Yahudu da Nasara da mushrikan Makka da Musulmi, kowa yana cewa nashi ne Annabi Ibrahim. Ai Allah da ya zo raba gaddama ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasaraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana. Sai Allah ya ce inna aulan nasi bi Ibrahima, sai ce lallazina taba'u. Bin kaga Annabi Ibrahim da abin da ya zo da shi daga gurin Allah shi ke nuna ka cancanta da shi kuma kana ƙaunarsa. Allah bai ce inna aulan nasi bi Ibrahima lallazina ahabbuhu ba, sai ce lallazina taba'uhu. Da haka duk wanda ke bin ahlul baiti ba tare da guluwi da jafa'i ba, To shine masoyin Ahlul Baiti so na haƙiƙa. Amma irin wannan guluwin da ake yi da sunan Ahlul Baiti, wani ya zo ya ce maka Ali bin Abi Talib ma shine Allahn su gobe alkiyama. Akwai wani matashi, ina ganin ɗan jihar Yobe ne, ya ce min ya haddace Ƙur'ani irin hadda ta allo. Daga nan wani a gidansu ya samu ya fita neman kuɗi ko ina ne ya samu rufin asiri, sai ya je ya kawo masa shi a gidan, sai ya shiga. Ya ce yana nan ya ɗauki tsawon lokaci yana bina. Ya ce kuma ya rantse da Allah ba don Allah yake bina ba. Ya ce kawai yana bina ne Allah ya kawo ranar da zan ba da reference in ce a duba littafi kaza, ya je ya duba bai gani ba. Ya ce wallahi in na faɗa abu na ce akwai a littafin shi a ko bai da littafin, duk inda ya san zai samu littafin ya je ya duba, ko zai bagari ne sai ya je ya binciko. Ya ce to magana ta ƙarshe da na kawo muna karatu, na ce inna alaina iyabahum summa inna alaina, duk musulmi sun yadda cewa makomar halitta za ta koma ga Allah ne, sannan wanda zai yi wa mutanen hisabi Allah ne. Amma a tafsirin in Shi'a sun ce mutane ba ga Allah za su koma, ga imamai za su koma. Sannan ba Allah ba ne zai hisabi, waɗannan imaman ne za su yi wa za su hisabi. Da ya je duba ya gani, to shine ya sanar da ni cewa to shi kan lokaci yayi. Yawa ya fahimci cewa abubuwan da nake faɗa ba son zuciya ba ne. Shi yasa nake cewa ina iya yin kuskure, in ja baki ba daidai ba ko in yi fassara ba daidai ba, amma dai in zo in ce maka akwai abu kaza a littafi kaza, ka je ka duba babu, baka isa ba. To wannan yana ciki aƙidunsu. To akan wannan suka gina. In ka ji ana Shi'a al'imamiyya, masu wayannan imaman al'isne a shari'a da alwulaya da al'imama duka suna ba su kusan ma'ana guda ɗaya. Ba suna da wata tasha ba ko sunanta alme? To wannan ma'anan alwilaya ɗin shine yadda da imamancin waɗannan mutum 12, kuma yana gaba da sallah da zakka da azumi da aikin haji a gurinsu. To yanzu bari mu tafi a gurguje wasu tunani nasu da kuma aƙidunsu zan fara. Akwai kuma wasu abubuwa guda 20 zuwa gobe idan dama ta bani nake so in kai kansu a kansu. Na farko, al'imama ɗin nan sun faɗa sun ce nassi ne, Allah ne ke naɗawa. Amma fa abin da zai baku mamaki yanzu a gurin 'yan shi'an nan, kamar yadda kuka ji Zakzaky maka ci ya faɗa da baki, Sayyidina Ali ya fi duk annabawan Allah daraja in ka cire manzon Allah. Yanzu ba mun samu aya a Qur'ani ba, Allah ya ce ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi? Ba magana ta ƙare ba? Da an samu wannan ayan a Qur'ani, Allah ya ce ya Ali bin Abi Talib inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, magana ta ƙare ko bata ƙare ba? Ta ƙare. To har yanzu abin da muke nema su kawo mana, na rantsi da Allah wanda ya tsaye da sama babu ginshiki, ba za su iya kawo nassi ko ɗaya ba qat'i dilala, qat'i subut a Qur'ani. Duk nassin da za su kawo murɗe shi za su yi, zaka ga yayi nan ne sun yi nan. Shi yasa Ibnu Taymiyya ya ce dan Shi'a bai taba kawo hujja ba, idan ka san abin da kake sai ka juya ta ta zama bala'i a kan shi. Muna da nassi qat'i thubut, qat'i dilala. Yanzu nassan Muhammadur Rasulullah, duk malaman duniya sun yadda tunda Qur'ani ne ya tabbata ya zama qat'i thubut. Dan ba wata aya da Qur'ani za a zo ana cewa ta inganta ko bata inganta ba. Qat'i dilala shine ya zamanto bai ɗaukar ma'ana sai ɗaya. Ka taba jin an zo an ja wannan ayar a wajen tafsiri ana cewa malamai sun yi saɓani, wai annabi ko annabin Allah ne ko ba shi ba ne, taraddudun qaulani? Ka taba ji? To wannan ya zama qat'i subut, qat'i dilala. To wannan shine abin da muka nema a gurin su tun lokacin da muke tattaunawa da su har yanzu. Muka ce wannan imamanci da kuka zo kuka yi ƙarya akan shi, ku kawo mana nassi a Ƙur'ani qat'i thubut, qat'i dilala. Kuma ina nan ina tattare duk ayoyin da suke kafa hujja da su a Ƙur'ani. Wata rana a karatu zan fitan maka da su, zaka ji dan ka gane inda suka dogara. Abu na biyu, akwai al'isma. Suna cewa kullu a'imma ma'asumuna anil khata'i wan nisyan.
Wa an iktirafil kaba'ir was saga'ir. A wajen ta'arifi na isma fa, a wajen su abin da ko annabawa ba su da shi suka ba imamai, domin yana ciki mantuwa. Wa yake da siffar ba zai manta ba? Allah. Qala ilmuha inda rabbi fi kitabillahi yadillu rabbi. Allah ne kaɗai bai mantuwa. Amma Allah ya ce wa annabi wa zkur rabbaka idza nasita. Ga Annabi Musa, Allah yana faɗa, yana cewa wa idh qala Musa li fatahu, inda ya ce qala ara'aita id awayna ila sakharati fa inni nasitu al-hut qala la tu'akhidni bima nasitu, ka kakkarike ni. Ga Annabi Adamu, Allah ya ce yana cewa laqad ahidna ila adama min qablu fa nasiya. Amma a wajen imamai sai suka ce daga cikin ta'arifin kada ya zamanto yana mantuwa. Sannan babu aya ko ɗaya a Ƙur'ani da ta isa su tabbatar da isman nan. Ƙarƙarin aya da za su ja maka shine inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti. Wannan kuma ba aya bace cikakkiya, rabin aya ce. In kana neman ayar sai dai ka faro daga waqarna fi buyutikunna, shine zaka dire cikakkiyar aya. Sannan wannan aya za ku ga abu biyu Allah ya faɗa a kanta: inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum. Amma idan kuka tafi kan sahabbai cikin Suratul Anfal, abu biyar Allah ya faɗa a kansu: idh yughashshikum an-nu'asa amanatin minhu wa yunzilu alaykum minas sama'i ma'an liyutahhirakum bi wa yuzhiba ankum rijsa ash-shaytan wa liyarbita mi wa yuthabbita mi. Nawa nan? Biyu, nan biyar. Amma tare da haka nan suka ce da wannan ayar ma'asume ne, da waccan ayar kuma sahabbai sun yi ridda, sun bar addinin musulunci. Kaga tilka idan ismatun diza. Sannan abu na uku akwai al-ilmul ladunni, ilimi da suke ce masa wai ilmin ladunni, wai kowane imami daga cikin a'imma an sa masa ilimi ladunni daga wajen annabi wanda da shi zai cika shari'a. Sannan abu na biyar, na huɗu, akwai kawariqul adati. Kawariqul ada, abin da zai faru wanda ya saba ma al'ada, yana iya faruwa ta hannunsu, sun kuma suna kiran shi mu'jiza. Akwai wata ƙa'ida da 'yan uwan sufaye suka gina, wai duk abin da ya halatta ya faru ga annabi ya halatta ya faru ga wali a matsayin me ma jaza an yakuna lin nabi mu'jizatan yajuzu an yakuna lil wali karamatan. Muka ce ƙarya ne, dan daga cikin mu'jizar annabi mafi girma ita ce Qur'ani. In akwai waliyin da ya sai ya zo da Qur'ani, shi kuma karama gare shi, sai ya zo da Qur'anin magani. Abu na huɗu ko na biyar shine alghaiba. Ita alghaiba ɗin nan suna ganin cewa wato zamani ba zai ya kuɓuta ba, dole sai an samu wata hujja daga wajen Allah a hankalce da shari'a. Akan wannan ne suka gina cewa annal imam sani ashara, wannan imami na 12 ya ɓuya cikin wancan sirdab ɗin. Suka ce akwai gaiba sugura, akwai gaiba kubara. Al-imam al-Hisanu Ilahi Zahir ya tashi ya ce shi ya taka ya je har Iraki, ya leƙa kogon, ya gani da gaske ne akwai mutum a ciki ko babu. Ya ce wallahi ya leƙa shi ne bai ga komai ba. Ihsanu Ilahi Zahir, akwai lokacin da wasu za su gana sa wani mutum mai dogo hula a status ɗina ko a profile ɗina, ko sai su yi ta tambaya, to akar makalla wannan ko mai dafa tuwo ne? Dan sun ga hularsa doguwa. In ce ba mai dafa tuwo ba ne, babban malami ne. Daga shekara kusan 30 zuwa yanzu, kusan duk wani malami da yake rubutu akan harkar Shi'a da bincike, ina iya ce maka iyali ne na Ihsanul Ilahi Zahir. Yana cikin ɗalibai na farko da Jami'ar Musulunci ta Madina ta yayi. Yana cikin ɗaliban su Al'allamatu bin Baz wanda suka yi karatu a gabansu, mutumin Pakistan ne. Yana jin Larabci yadda ka san Balarabi, haka yake jin Larabci. To a lokacin a ƙasar Pakistan da suka rasa yadda za su yi da shi, domin ɗaya daga cikin illa da aka yi wa mutanenmu yanzu, kaga a nan garin akwai shagon littattafai ko babu? Gobe duk yaron da ka tasa ka bashi kuɗi kace da Allah je ka siyo min Bukhari ko Muslim, zai siyo maka. Amma in ka san wani ɗan shi a gobe a garin nan, ka bashi kuɗi ka ce ya siyo maka Usulul Kafi, ina za a same shi? Ka ce wannan kutubul arba, at-Tahzib, al-Istibsar, Man la yahduru al-faqih usul al-kafi, kace siyo maka gobe. Zaka ga to lokacin da yake magana akan su a Pakistan, ga littattafan su nan kusan ko ina ana siyarwa. In ya faɗa magana ya ba da reference, ya ce ga su nan. Akwai littattafan su, ya rubuta ash-shi'a wa Ahlul Baiti, ya rubuta ash-shi'a wa sunna, ya rubuta ash-shi'a wa tahriful qur'an. Yana cikin littattafan da ya rubuta. To da suka rasa yadda za su yi da Ihsanul Ilahi Zahir, ya zo yana karatu a masallaci, sai suka zo suka dasa bom a masallacin. Yana cikin karatu sai bom ya tashi. To wannan shine abin da ya haifar da rikici tsakanin ahli sunna da su. Shi yasa na faɗa muku usul na sharri, wa'annan su ne usul na sharri. Da haka hatta maganan takfiri da ake yi, duk duniya babu babban takfiri irin wanda ya kafurta sabon manzon Allah. Idan kafurta wani mutum a wannan zamanin laifi ne, to wanda ya kafurta sabon manzon Allah shine babban mujrimi wajen kafurta mutane. Aka ɗauke shi aka kawo shi Saudiya don yi jinya. Allah ya yi masa cikawa. Lokacin bin Basa yana da rai, ya ce yana roƙon gwamnatin Saudiya ta yi masa alfarma, mutumin nan tun da ya mutu yana difa'i ga matan annabi da sahabban annabi, yana so a rufe shi a baƙi'a tare da sahabban don ya tashi da su. Kuma haka aka yi. Yanzu aka Ihsanul Ilahi yana zaune a baƙi'a aka ainihin wato rufe shi. Allah subhanahu wata'ala ya ainihin wato sa mu dace. Kamar ana nuna lokaci yayi ko? To za mu tsaya a nan aikin da akwai gobe. Na fara faɗan afkar ɗinsu da kuma aƙidunsu. To gobe za a ji ƙarashi. In mun gama ta uku sai kuma mu zo mu shiga bayani akan khawarij da sifofin khawarij ɗin. Sai ka auna waiwa bididdiha ta tamayyazal ashiya'u. Wannan gari Allah ya ƙara masa albarka. Allah ka zaunar da garin nan lafiya da sauran jihohinmu da suke fama da matsaloli na rashin zaman lafiya. Malamanmu da suke ba da lokaci wajen sauraron wayannan karatuttuka da ake yi, to muna roƙon Allah ya suma ya ƙara musu lafiya, ya tsare mu, ya tsare musu imaninsu. Na samu labari Baba bin Bakar an ce matarsa ta haihu yau, to za a faɗa ko? To Allah ya raya abin da aka faɗa. Ga babban malaminmu kuma ga shi shugabanmu a zaune, wato Sheikh Bukar a Sheikh Gambachari, muna maka fatan alheri, Allah ya ƙara lafiya. A wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.